Application na Ƙur'ani wanda zai taimaka maka wajen karanta Alƙur'ani mai girma, wajen koyon Alƙur'ani mai girma ko kuma haddace Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda na gaya muku, wannan abubuwan guda uku duka wannan application ɗin gaba ɗaya zai iya muku, kowanne ne buƙatar ka a ciki. Ko dai kana son koyon Alƙur'ani mai girma, ko kana son ka ringa biyar Ƙur'ani mai girma ko sauraron sa, ko kuma kana son ka haddace Ƙur'ani. To ba ka da application ɗin da ya wuce wannan a yanzu dai gaskiya. Domin kuwa a cikin wannan application ɗin za ka koyi duka wannan abubuwan da kake so a cikinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ba ka yi subscribing channel ɗin nan ba, ka bani gudunmawa wajen subscribing wannan channel ɗin, sannan kuma ka yi liking bidiyon, ka yi sharing saboda 'yan uwa da yawa su gani su amfana, kai ma ka samu lada. Sunana Nura Ma'azzam, kuma ni ne mai wannan channel ɗin ta Tech with Nura, kuma ina kawo al'amuran da suka shafi harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa, harkar sarrafa waya, computer tech, duk dai wani abu da yake dealing da abin da ya shafi tech. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kai tsaye za mu je cikin bidiyon domin mu ga wannan application kuma mu ga yanda yake aiki. So da fari za ku fara zuwa Play Store ɗinku kamar yadda kuke gani. So bayan kun shiga Play Store ɗinku, sai ku zo ku yi searching Quran for Android. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mun Quran for Android, sai ku yi searching ɗin shi. So da kun yi searching ɗin shi, gashi nan wannan mai wannan logon shine Qur'anin. Quran for Android za ku gan shi. So ni kun ga na riga na yi downloading ɗin shi, don haka kawai zan taɓa open ne domin na buɗe shi. So bari mu taɓa open. So kamar yadda kuke gani, wannan shine fuskar Alƙur'anin, kuma kamar yadda kuke gani a Suratul Fatiha ce nan. So kamar dai kowane Ƙur'ani, shi ma za ka iya canza masa kowace sura kake so. Don haka yanzu muna cikin Suratul Fatiha, kuma bari mu koma baya. So kamar yadda kuke gani, ga surori nan kala-kala, nan kuma ga shi nan juz'i ne, gurin juz'i. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, za a nuna maka juz'i, Suratul Fatiha zuwa Inna Allaha la yastahi zuwa Ata'muruna nasa bil birri, duka wannan juz'i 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 ne. So abu na gaba kuma shine bari mu shiga mu fara misali da Suratul Fatiha mu gani. So kamar yadda kuke gani, ga mu a Suratul Fatiha. So a nan kana da dama ka zaɓi malamin da kake so. Yanzu malamin yana kan Manshawi kamar yadda kuke gani daga nan ƙasa. To abin da za ka yanzu, idan kana son kai a matsayinka kana so ka gane guri yanda malami ke biyawa, ya zama kamar mai biya maka, to za ka ko kuma kana so ka yi hadda. So abin da za ka yi shine sai ka zo daidai nan gurin da aka sa wannan alamar kibiyoyin guda biyu, sai ka taɓa. So idan ka taɓa yanzu, kowace aya zai maimaita ma ita sau ɗaya. So kun gani, so idan ka sa shi sau biyu, zai maimaita ma kowace aya sau biyu. In ka sa shi sau uku, zai maimaita ma kowace aya sau uku. In ka sa shi infinity, zai ta maimaita maka aya, ya ta maimaitawa. To haka zai ta maimaitawa Bismillahir Rahmanir Rahim har sai ka ji gurin ya zauna maka. In haddacewa za ka yi, ka ga shi kansa ya taya ka haddacewa ma. So haka abin yake da matuƙar burgewa. Don haka in dai kana son ko haddace Ƙur'ani ko biya Ƙur'ani ko sauraron Ƙur'ani, duka wannan application ɗin zai ma. Wannan application ya burge ni matuƙa. So ga kuma wajen setting nan, kamar yadda kuke gani, za ka iya saka wace aya kake so a biya maka, aya ta nawa. Za ka iya play each verse, za ka iya play back speed ɗin gudun da malamin yake karantawa, duk za ka iya sawa sai ka yi applying. So wannan shine yadda wannan application yake aiki. Kar ku manta ku yi liking bidiyon, sannan ku sharing wa 'yan uwa da yawa don su gani su amfana, kuma ku taru a cikin ladan. Sannan kar ku manta ku yi subscribing channel ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.